Dimokuraɗiyya adon ƙasa ƙasa ƙasa.
Jama'a assalamu alaikum, ga taƙaitattun labarai daga ni Nafisa Sulaiman. Najeriya da ƙasar Sin sun sake sabunta yarjejeniyar musayar kuɗaɗe tsakaninsu da ta kai yawan biliyan 15 kwatankwacin dalar Amurka biliyan 2 a wani yunƙuri na ƙarfafa cinikayya da zuba jari a tsakanin ƙasashe biyu. Kwamishinan 'Yan Sanda na Jihar Katsina Aliyu Musa ya ce rundunarsu ta kashe 'yan fashin daji 40 daga farko zuwa ƙarshen shekarar 2024. Da yake magana yayin wani taron manema labarai na ƙarshen shekara a birnin Katsina, kwamishinan ya ce sun kuma ceto mutane da aka yi garkuwa da su 319. Ƙungiyar Tuntuɓa ta Dattawan Arewacin Najeriya ta bayyana harin da ya kashe fararen hula a yankin Silame na jihar Sokoto a matsayin abin da ya wuce gona da iri. Babbar jam'iyyar hamayya ta ƙasa PDP ta ce nan ba da jimawa ba za ta tuntuɓi tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso domin ya sake komawa jam'iyyar a yi tafiya tare domin ganin bayan jam'iyyar APC mai mulki. Tawagar motocin gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia ta yi hatsari. Rahotannin sun bayyana cewa mutum ɗaya ya mutu a hatsarin da ya ritsa da tawagar a garin Iwu da ke ƙaramar hukumar Baghdadiya a jihar Benue. Idan muka leƙa ƙetare, ƙasashen Rasha da Ukraine sun yi musayar sojojin da suka kama a matsayin fursunonin yaƙi sama da 300 yayin da ake shirin bukukuwan sabuwar shekarar 2025 da ke ƙaratowa. A ɓangaren wasanni, magoya bayan ƙungiyar Manchester City sun fusata da yadda ɗan wasan gaba na ƙungiyar Jack Grealish ya gaza zura ƙwallo ko da guda ɗaya a raga a wannan shekarar ta 2024. Ƙarshen taƙaitattun labaran kenan. Ni ce Nafisa Sulaiman.
Dimokuraɗiyya adon ƙasa ƙasa ƙasa.